Karatu. Abu na biyu, magana aure. Aure sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina ba da shawara, kuma ba shawara ce da ta saba shari'a ba. Idan an kun yadda da wannan larurar, to ku rinka barin 'ya'yan nan suna kammala karatunsu kafin ku kai su gidan mijin. Sai dai in ta zo da fitina, ko ita da kanta ta nuna jaraba da fitina, ta nuna auren take so, to tattare ta ka miƙa ta gidan mijin, ka je ki ce can ki da ta. Ai akwai masu fitina cikin su, ko babu? Akwai masu fitina, kullum waya da maza, kullum soyayya, kullum video call, kullum kaza kaza. Ki tsaya ki karatu, kin ki kina bin maza kina soyayya, sai an kai ki gidan mijin da ba kya so a kai ki da wuri. Magana ta gaskiya, ki san me kike yi. Wani yaro ya mun fatawa a wata jiha a cikin jihohin Najeriya: "Malam, ya kamata ka yi wa'azi, ya kamata ka zagargaje. Akwai wani mutum ne." Me ya faru? Na ce wani mutum ne, na zo ina son yarsa, tana so na. Malam, soyayya, mun kai shekara nawa muna soyayya, tana so na, ina son ta, kullum kuka, ni ita kuka, kaza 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 kaza. Nace har yanzu baka yi bayanan ba. Cewa yayi mun sa lokacin aure. Nace kai ne zaka sa lokacin aure ko ubanta? Malam, ba Allah ya ce ai aure ba? Ba annabi ya ce ai aure ba? Tana ka wuta nasalu. Sai nace da aka ce ai auren, annabin cewa ya dole sai a shekara kaza za a yi auren? Ai aure. Nace ya za ka zo gidan mutum wai yarsa tana school of nursing, na ce yatu take kurin ya aurar da ita, karatun dole ne, ai aure ya fi muhimmanci. Na ce a kowanne dai da muhimmancinsa, wannan da muhimmancinsa, wannan ma da muhimmancinsa. Na ce tun da ubanta ne kuma ya tanade ta, da na bincika sai uban ya ce shi Allah ya sani yana son ɗaya daga cikin iyalansa ta shiga harkar lafiya, ta bada gudunmawa, ta taimaka. Ya ce kuma ya sani in ya bar yarinyar na ya mata aure a wannan shekara 2, saura shekara 2, ya ce wallahi da kansa zai kashe mata karata. Ya ce akwai masu zuwa su haɗa baki da wasu malaman su ce ba ta kare ba. Wani ne, wallahi wani ne ya gaya mini, ya ce da ta fitine shi aka rasa yadda zai, ya ce da kansa ya je ya samu wani lecturer, ya ce dan Allah ina so ka rinka zabga mata carry over ko ta cika ka da ita. In carry over ta yi yawa ta daina zuwa. Yanzu namijin da yake da wannan yana da amana? Bai da amana. Sai na ce masa ubanta ne, yana da hakki, shi ya mallake ta ba kai ba. Shi uba ya ce ya yarda ya bashi ita, amma ya bari saura mata shekara 1.5, in ta gama ta karɓi certificate ɗinta lafiya kalau, a zo a yi aure. Shi ne ya zo yake ta faɗa, yake ta bala'i, shi sai an yi auren, wai in yi uban magana, ce wallahi ba zan masa ba, dan ni ban ga laifinsa ba. Na je neman wani aure irin wannan, ba ni nake nema ba, wani dan uwa ya tura ni. Sai uban ya ce to ni yata tana karatun kaza, da karatun kaza take ba damuwa, amma tun da karatun kaza take yi, karatun lafiya take, kuma na kashe mata miliyon kuɗi, ina so a bari in ta gama wannan karatun a yi mata aurenta. Ai na san yau kan bakwa tare da ni, wannan karatun ne ba ku ji daɗinsa ba. Muna magana ne akan adalci, akan daidai. Ya ce a ƙyale ta, in ta gama a yi mata aure. Kenan wannan karatun baya hana aure, ba kamar yadda wasu ke faɗa ba, sai dai yana buƙatar lokaci. Amma yarinyar da ta yadda, uban da yadda, yarinyar da ta ga za ta iya jurewa ta haɗa guda biyu, da ciki da goyo da shayarwa da karatu, babu damuwa, a yi mata aurenta ta zo ci gaba da yi. Yarinyar da ta zo da fitina, ta zo da wani abu na sabon Ubangiji, a auren da ita, kai za a iya ma dakatar da karatun nata a je a yi auren. Lalle aure yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske, wannan ba laifi ba ne ba. Sannan kuma ku baza ku ringa taimakon matanku da suke irin wannan karatun, ku yi haƙuri da su. Yanzu daga cikin matsalolin da muke samu shine daga cikin yaran da ba sa samun miji da wuri akwai mata likitoci. Na rantse da Allah, Da ba dan kun wata duka ba, da sai na zane ku a gurin. Me mace likita ta maka da ba za ka aure ta ba? Kun bar su ba sa auruwa. Hatta kai ga yanzu mutum yana tsoro ya sa yarsa ta je ta karatun likita ko ta karatun lafiya. Ga su nan, masha Allah, tabarakallah, sai dai addu'a Allah rufa asiri. Ba sa so a faɗa, amma gaskiyar lamarin kenan. Wannan wata ƙasa na je na tara ɗalibai, ina musu kaza muhimmancin karatun za'i wato lafiya. Suka ce, "Malam, kana ta wa'azi a yi karatu, a yi karatu, amma ka taɓa wa'azi ka ce in mun gama mun yi kandi a aure mu?" Cewa ce, wallahi tallahi za ka gama likitancinka da turancinka da komai, kana zuwa gida da wani ya ji cewa kai likita ne sai ya kwana. Ta ce, "Malam, gamu da tsada, mun yi karatu, ga ƙwaƙwalwa, ga basira, amma ba a son mu yi karatun nan mu je mu yi practicing karatun. Kowa idan ya auri matarsa ta zauna a gida, ba za ta je ko'ina ba. Amma kuma ya halatta mata je gidan yini, amma ya halatta mata je gidan kiɗa. Yanzu har picnic, har event center mata suna zuwa. Amma wannan ta zama likita, gane ce, ta zama likita mai kaza ne, amma yana kyashi in ya aure ta ba ta dama ta je ta yi aiki." Shawara ta ga mutane musulmi maza, don Allah ku rinka auren matan likitoci. Kawai shawara zan bayar, idan ka aure ta, ni ka baya mana ku kuma. Idan ka auri mace likita ko mai aikin lafiya, tafka mata kishiya. To ai saboda ai balancing ai. Ya ta tafiya. Ke ni saboda Allah, a saurara. A saurara, a saurara. A saurara. A saurara. A saurara. Kun ga tun da nake dukan mutanen nan. Tun da ba. Tun da nake dukan mutanen, dukan ya yawa wallahi. Idan ka auri likita, tun da kana jin tsoron ba ta zaman gida ko ba za ta zauna gida ba. Dama abin da ake cewa, kai kana ciki tare da matarka da daddare, sai ka dace na call, na call, na call. Wai call, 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 call ake, wai ana za ta je asibiti. To ai hidima ce ta addini, taimakon al'umma ne. Ga dalilai da yasa nake so ku rinka auren su, ku taimaka musu. Na ce ku aure su ku musu kishiya, duk da ba sa so, tunda ba a so mu janye wannan maganar kishiya, a ajiye magana. Amma da ni nufi na, idan ta tafi call, tana da girki, ta tafi call, ba sai ka ce wal hijratu ba, ku koma ina, koma da ɗakin. Kaga je ki aikin ki, ran da kike call ga ƴar uwarki, ko kuma ranar da take da call sai ta ba da girkin ta, ƴar uwarta ta karɓa. Ku duba mutanen nan, tun da nake taimakon su, amma yanzu kun tawaye. To ga shawara, don Allah, duk wanda ya auri mace mai harkar lafiya, ga wani abu da zamani ya zo da shi, ku kula da shi kamar haka. Kuna ji na? Idan pharmacist ka aura, yi ƙoƙari maimakon ka mata kishiya, samu ɗakin kishiyan ka gyara mata, ka buga mata cupboard, ka buga mata kanta, ka buɗe mata kemis a cikin gida, ka kafa doka ka ce akwai kemis amma na mata kaɗai. Lokacin kemis ɗin nan shine daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Shikenan, kar ta je aiki tunda baka so ta je aiki, amma pharmacist ne. Tunda dan ta yi practicing aikinta, buɗe mata kemis, sa mata jari, ta rinka zama tana sayar da magani. Idan nursing ne, iya ɗan abin da Allah ya hore mata, ba ta dama ta yi shekara 2 a asibiti tana practicing, ta ɗan goge. Ɗan buɗe mata ɗan ƙaramin kemis haka, ɗan buɗe mata wurin ganin marasa lafiya a iya matsayinta inda za ta iya yi.
Ta rinka ganin mata ko biyar, shida, bakwai a yini, amma iya mata kadai. Za ka iya cewa za ta ga mata, za ta ga ƙananan yara. Wallahi tallahi malam, da ita da mai aikin uwa ɗaya uba ɗaya. Ka girmama rayuwarta, ka ba ta jari, sannan kuma mai ka taimake ta. In ba kai wannan ba, yanzu ka san me mutane suke, malam? Idan matar mutum tana sai da kayan kicin, alhazan birni yanzu shago ake zabgegen shago ƙato a cikin gida na sai da kayan kicin, na sai da kayan yara. Hajiya ce zaka ga tana da shagonta amma a cikin gidanta. Lokacin da take saurara, lokacin da ka tafi kasuwa, lokacin da ka tafi aiki, ita kuma sai ta shiga ofis ɗinta, sai ta yi cinikin miliyan 1 a rana. Tana cikin gidan mijinta. Yanzu ba a yi modernizing wannan ba. Ku danna mata, ku bar su cikin bala'in talauci. Wai yanzu yau mace fa 200, 200 za ka ba, tana mai gida na gode, Allah saka da saboda ba sana'a. Mata ba sa sana'a. Ko da ma kana da ra'ayin yarka ba za ta yi aiki ba, bari ta yi karatun. In ta je yanzu ko a unguwa ne, ko Panadol ta bayar ba ta taimaka ba. Dan Allah, ko alluran malaria matarka take wa mata a unguwa ba ta taimaka ba. Dan Allah, idan matarka ta karanta midwifery ta karanta, dan Allah, ko unguwar zoma take, dan Allah ba ta taimaka ba. Ko jarirai ake haifa take yanke musu cibiya, ba ta taimaka ba. To wannan din muke so maza ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Ba daidai bane ku rinka barin suna zaune ba su yi karatun nan ba. Saboda me? Saboda wulakanci. Bari rufe da wani abu, abin da ya fi komai ciwo ko a wasu wuraren. Wallahi tallahi malam, kaga duk mun ɗauke waɗannan mun aurar da su, ka ce wannan duk ka kai su gidan miji sun yi aure, Allah ya sa albarka, aure alheri, aure albarka. Amma kuma da kanka za ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, wacce ba musulma ba ita za ta duba ta. Wata ta ce na je haihuwa, wata mai karɓan haihuwa wadda ba musulma ba duka na ta yi, tana nishi, tana nishi, ta ɗauki dundu ta daka mata a gadon baya, ta ce shegiya mai kaza, lokacin da kika ɗauki cikin muna ina? Ta ce ta zage ni, ta wulaƙanta, ta ce na shanye wannan dukan ta haihu. Ta ce malam, wallahi tallahi bayan yaro na yayi wayo na yayi, sai da nije na rama dukan nan. Ta ɗauko yaronta ta taho da shi asibiti, baby, daman tana zuwa irin ganin yara, ana duba yara, baby, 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 baby. Ta ce kin manta ko? Ta ajiye yaron, ta same ta, ta rinka nukurkusarta, ta ce dukan da kika mun lokacin da na zo nake naƙuda. To ba wannan ba, wallahi malam, idan kaga wulakancin da ake yanzu, kaga akwai masu ƙoƙarin family planning ko na makamancin wannan, sai a tara mata musulmi, ba ki da wayo, aikin banza, wannan fa ba musulma bace ba, kun zo kun bari kuna ana ta yi muku ciki, ki ɗauki ciki, kin haihu ƴaƴa kaza, ya kamata ki wa kanki tsari, ya kamata ki kaza. Wata mata ce a daina haihuwa, wata mata ce in kin yi ƴaƴa kaza sun isa, wata kaza, wata kaza. Me yasa ake wa matan ku wannan lakcoci na shedanu? Saboda ai ba ku da wakilci a cikin asibitocin. Yanzu da kuna da wannan mahaddata Alqur'ani, yan musabaka kun sa sun yi, za su yi wannan aikin yahudancin? Wallahi ba za su yi ba, ba za su yi ba. Da haka ku bari matan ku su je su yi karatun nan, ƴaƴan ku su je su yi karatun nan don su taimaka al'umma. In rufe muku zance, ni ba dan lima taquluna ma la taf'aluna bane. Yanzu haka matata wallahi ma'aikaci a asibiti ne, wallahi. Kaga ga gemu, ga wa'azi, ga karatu, ga karantarwa. Ko ni in ta makara da kaina nake sa ta a mota, nace jo in kai ki, kuma wata ya zo ki kawo albashin mu. Ya ki gani? Bayan wannan ina da ƴata ta ciki na, wallahi dan na gaya muku, wallahi da gaske nake, da na kaita tana wannan karatun likitancin, kuma wani ya zo nema, na ce ka haƙura sai ta gama karatun ta taras, in ɗauke ta in kai maka ita gidan miji. Ya ka gani? Ke dan Allah ban burge ki ba? وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.